Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 28. Kai ya gyaɗa, ya ce in za ki dawo ki dawo min da su. Zuwa can ya ce yana son zuwa bayi. Warware lafayar ta naɗe jikinta da shi ta ajiye. Ta saƙalo shi ne ta ga Muktar na yi mashi. Ya sako a hankali suke takawa, sai da ya gama abin da zai yi ta riƙo shi suka dawo. Ta sanya mashi filallika ta taimaka mashi ya kwanta. Za ta mai da lafayar ya ce bata ki rufo ƙofar. Cikin mamaki ta je ta rufo ta dawo. Ya ce ta dawo kusa da shi. Sai mamakin shi take yi. Da hannun shi mai lafiyar ya shiga sha'aninsa har ya biya buƙatarsa. Sai da komai ya lafa ta mai da kayanta. Muktar ya dawo, ita ma komawa gidan tete wanka. Sati 3 kacal da yin haka Amatu ta waye gari da zazzaɓi mai zafi. A gida ta kwana don tun da ya samu sauƙi Alhajin ya hana su kwana sai Muktar kaɗai. Takurawar da Habib ya ma Muktar shiru Amatu bata zo ba, ya sa shi zuwa ɗauko ta. Ganin halin da take ciki ne ya sa ya ce su je sai ta ga dakto daga nan. Gefen gadon shi ta zauna tana mashi ya jiki, hannun shi mai lafiyar yasa ya taɓa wuyanta. Jin zafi rau yasa ya jawo ta ta kwanta jikinsa. Ya ce me yake damun ki? Ta ce zazzaɓi. Muktar ya dawo daga sayan kati ya ce taso mu je ki ga dakto. Ta shiga ya yi mata tambayoyi, jininta aka ɗiba ta koma ɗakin da Habib yake. Hajiya Inno ta shigo da ƙyar ta yunƙura ta gaishe ta, ta amsa yadda ta saba a wulaƙance. Likitan da ke duba Habib ya shigo, Muktar ne ya dubi dakto. Dakto me ke damunta ne? Ya ƙara kallon result ɗin hannunsa ya ce yallaɓai, madam tana da shigar ciki aƙalla 3 weeks. Ya miƙa mashi takardar, a sa waɗannan magunguna, Allah ya ƙara sauƙi. Muktar ya karɓa. Ba Hajiya Inno da ta hau sallallami tana taɓa hannaye ba, hatta Amatu sai da gabanta ya faɗi, jin tana da ciki. Ashar ta kawo ta maka, me zan gani ni Fatima? Dama tsoron da ake ji da aure-auren irin tsiya kenan. Ta mai da dubanta ga Amatu da me mijinki ya rage ki, ko ko rashin imani ne, mijinki na kwance cikin halin jinya, ki je ki ɗauko ciki. Wata faɗuwar gaba Amatu ta ji har sai da ta dafe ƙirjinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga maimaitawa jikinta yana rawa, idanunta na fitar da hawaye. Ta buɗe baki ta magana bakinta ya nauyi. Hajiya Inno na ta maimaita kalaman waɗanda Amatu ke jin su kamar zubar dalma a ƙirjinta. ‘Yan gidan su Habib su huɗu suka shigo, hayaniyar da ta tayar da Habib ɗin sai kallon jama'ar da ke cikin ɗakin yake yi. Miƙewa Amatu ta yi ta bar ɗakin. Mota ta tare ta kai ta gida, babu wanda ya san shigowarta. Gadonta kawai ta faɗa ta shiga rera kuka mai cin rai. Kwana ta cikin ƙunci da zazzaɓi. Tana idar da sallar asuba, Baba Yalwa ta zo ta ce mata Muktar ya zo yana neman ta. Ta ce ta bashi haƙuri, ba za ta samu ganinsa ba. Ya yi ko Baba ya kai sau 10, Amatu na ƙin fita. Shigowa ya yi bisa jagorancin Baba. Haƙuri yake ta bata tana kuka. Ya ce Habib ya ce ciki nashi ne. Shi kenan ko ki tashi mu je asibitin. Ta ce na gama zuwa asibiti, ina jiran Habib ya dawo ya sallame ni. Na gaji da wannan tsangwamar da ƙiyayyar. Muktar ya shiga faɗin subhanallah, duk yanda ya kai bai shawo kanta ba. Maganganun da ya sawo mata, magungunan da ya sayo mata ne ya ajiye ya tafi. Aike kan aike ko Habib yake ta yi, sai dai bai samu nasarar wanda ya kai mashi Amatu ba. Zuwan Asma'u ta dawo duba Habib, ta cimma Amatu a gida. Jikinta Amatu ta kwanta tana kuka, sai ba ta haƙuri take. Kwananta 3 wurin Amatu sannan ta koma. Cike Amatu take da kewar mijinta da tunanin sauƙin jikinsa, ita dai ta samu sauƙi. Kwaɗayi kawai take fama da shi ga ƙarin baƙin cikinta duk wannan ɓata sunan da aka mata, Sumayya bata leƙo ta ɗan laushi Amatun take. Bata leƙo ba dan haushin Amatun take ji. Dan me ba za ta kashe auren ba ta zo ta auri wanda za ta yi kuɗi. Ta zauna sai fama take da baƙin cikin Hajiya Inno. Kwanakinta 15 rabanta da asibiti. Wani hantsi aka dawo da Habib, jama'a sosai ne suka cika gidan, cikinsu har da mahaifinsa. Sai da jama'ar suka lafa, Amatu ta isa falon Habib don gaida mahaifinsa. Ƙatuwar katifa aka shimfiɗa masa, raunukan da ke jikinsa duk sun yi sauƙi, sai hannunsa ne kawai ba a kwance ba. Ta gaida Alhajin kafin ta gaida Habib, wanda tun shigowarta yake kallon ta. Ganin ta yi rama sai haske da ta ƙara. Alhajin ya ce ta kawo mashi yara. Da ya tashi tafiya kuwa da su ya tafi. Ta shiga hidima da mijinta har dare, sai da ya ga bata da niyyar kwanciya a wurinsa. Waya ta yi mata kafin ta zo ya ce mata wanka yake sanyi. Sakala hannayenta ta yi jikinsa sai suka isa bayan. Da taimakon ta yi wankan ya yi shirin barci. Ya kwanta kan katifar. Da hannunsa mai lafiyar ya janyo ta ta faɗo jikinsa. Da sauri ta ce so kake in fama ka? Rungume ta yi a hankali a jikinsa sai ya shiga barci. Tare da barci bai ɗauke ta ba.
Tana tuna san da suke ma juna ita da mijinta, amma mahaifiyarsa ta hana su sakat. Da safe ta gaya mashi shawarar da ta yanke na haƙura da aurensa. Za ta tafi ya maido ‘'yar uwarsa wadda mahaifiyarsa ke so. Sauraron ta kawai yake. Ganin irin kukan da take ya sa yi waya gidansu, ya ce a turo mashi direba. Direban na isowa fita yayi sai suka juya. Duƙe yake gaban mahaifinsa ya fayyace mashi rigimar da ta taso a gidan nasa. Shiru Alhajin yayi wanda zuciyarsa ta cika da ɓacin rai. Aikawa ya a ɗauko mashi Amatu, ya yi waya Hajiya Inno ta zo. Ganin Amatu da Habib sai jikinta ya ɗauko rawa, ta san liƙi ya ɓalle. Faɗa ya rufe ta da shi cikin faɗan Amatun ta ji yana cewa yanzu ita wannan da kika tsangwama kike so lallai sai Habib ya raba da ita, da ita wadda kike ganin ita ce taki, kike son lallai sai ya zauna da ita, wace ce matar ƙwarai wurin Habib? Da girma na da ƙimata. Na yi ma mahaifinta waya kan a yi haƙuri ta dawo ɗakinta. Amsar da ya bani cewa in yi haƙuri, amma shi ba zai haƙura, ba zai takura ma ‘yarsa ba sai in ta ce za ta dawo da kanta. Ke ma nan kika yi ta biza, kika tafi zuwanki bai sa sun ga ƙimarki sun baki ita ɗin kin taho da ita ba. Don haka na barki in dai rayuwa ce, ki ci gaba, abinda duk ka shuka shi zaka girba. Ya juya gurin Amatu ce ke kuma ki dubi girman Allah, ki yi haƙuri ki zauna ɗakin mijinki, ki ci gaba da yi masa biyayya. Ƙazafin da ta maki kuma ga mijinki a raye ya wanke ki, ki yi haƙuri don Allah. Cikin muryar kuka ta ce ya wuce Abba, na gode. Ya sallame ta da kuɗaɗe ya ba wa Habib ya ce ya bata. Sashen Hajiya Sumayya ta wuce, zama kawai ta tana kuka. Sumayya kallonta ta yi ta taɓe baki, daga ba za ki taimaki kanki ba, baƙin ciki aikin ta haɗuwa kenan da shi. Habib ya shigo lallashin ta sai suka koma gida. Ta ci gaba da kula da shi har ya warke sarai ya koma bakin aikinsa. Cikin tana ta girma a lokacin ne ya sayi fili a filin gwamnati a cikin garin Malumfashi ya fara yi ma Yaya Balaraba gini. Naƙuda ta kama ta cikin dare da Baba Yalwa suka wuce asibiti ta haihu da asuba. Wata budurwar ta kuma samu kamar ta ɗaya da Ilham. Zuwa hantsi ɗakin ya cika da jama'a. Zuwan Hajiya Inno ya bata mamaki ya kuma jefa ta cikin fargaba. ‘Yan uwanta da suka zo tare su suka ɗauki bebin. Ita bintsira baki ta ce shi ma kuma irin ƙaddarar da ta same shi kenan. Ba abin da za a yi ta haifa masa sai ‘ya'ya mata gayyar wahala. Tsit ɗakin yayi jin kalamanta. Habib baya nan ya je Lagos. Yammacin ranar ya dawo bayan sun koma gida. Rungume ɗiyarsa yi fuskarsa cike da annuri ya mata huɗuba. Amatu na kwance tana duban sa, kwantar da bebin yayi ta kamo mai jegon. Ya kamo mai jegon ya sa ta jikinsa. Kin biya ni a bar sona. Yanzu ma me ke damun ki? Ƙara kwantar da kanta ta yi jikinsa ta ce babu komai. Briefcase ɗinsa ya jawo ya buɗe su. Takardu ne ya ciro ya miƙa mata. Tashi ta daga jikinsa tana duba. Mai da duban ta gare sa cike da neman ƙarin bayani. Gida ya ɗaga mata ya ce kamar yadda kika gani gidajen mai filling station ne guda biyu na buɗe maki a Sokoto da Kaduna. Kowanne jikin shi akwai plaza. Ina ganin sun ishe ki za su kawo miki kuɗaɗen da za ki riƙa hidimarki ta danginki da ƴan uwanki da sauran jama'a da za ki taimaka ma. Shiru Amatu ta yi kafin ta kwantar da kanta kan ƙirjinsa cikin kwantar da murya ta mashi godiya sosai. An shiga hidimar suna, 'yan Malumfashi sun zo har da 'ya'yan Yaya Balaraba na ma'aurata masu huɗu. A nan ake ta maganar ginin da Habib ya masu. Yaya Balaraba ta ce sai Amatu ta yi 40 in ta zo sai su tare. An sha shagalin suna inda yarinya ta ci na Khadija. Kowa ya koma gidansa. Amatu ta ci gaba da wanka da kula da bebinta. Kwanakin su 35 ta samu waya daga Malumfashi. Allah ya yi ma Malam Aminu mijin Yaya Balaraba rasuwa. Zazzabin kwana ɗaya, zazzaɓin kwana biyu kacal yayi. Ita da Habib suka ɗau hanya sai Baba Yalwa da yara. Sumayya ma da yaranta ta tafi. Duk wani abu da aka ci aka sha a wurin zaman makokin nan ya fito ne daga aljihun Amatu. Ranar uku Sumayya ta koma Sokoto, Amatu sai da aka yi bakwai. Asma'u ta zo garin nan take yi ma Amatu gaisuwa, ta ce za ta je Malumfashi ta yi ma Yaya Balaraba ta'aziyya. Dan sanda aka yi mutuwar tana Jidda ganin likita. Amatu ta yi mata fatan Allah ya san a dace, dan har yau ciki shiru babu shi ba labarinsa. A nan take ba Amatu labarin dawowar Ayman Najeriya. Kishi ƙararra ya bayyana fuskar Amatu, ta ɗaure fuska. Amma shine ko Habib ya gaya min? Ta ce to uwar kishi, ba gidan shi ta dawo ba. Sun dawo gaba ɗaya ne da mahaifinta. Kin san yayi sabon aure mahaifin nata. Ni ma zuwa na gida jiya nake ji. Ba lallai ne yaya Habib ya sani ba. Amatu ta taɓa baki suka tana cewa su suka sani ai. Sai da Yaya Balaraba ta fita ta kaba suka tare sabon gida.
Har da Gwaggo Binta wadda tsufa ya kama sosai. Amatu ta dage wurin inganta rayuwarsu, makarantu masu kyau yaran ke yi. Nana Khadija ma watan ta 8 Amatu ta kuma samun wani cikin. Macen ta kuma haihuwa, Habib ya sanya mata suna Zainab. Yaranta duka kamar su ɗaya, farare ɗan lukui-lukui da su. Duk wanda ya gansu sai sun bashi sha'awa. Sai sannan Asma'u ta samu ciki. Amatu bata cika zama Sokoto yanzu ba, ta fi zama a Lagos tare da Habib, dan shi ke riƙe da kamfanin mahaifinsa na Lagos yanzu. Ta kai ziyara Malumfashi ta samu ummin Yaya Balaraba ta ƙare sakandare. Yaya Balaraba da Gwaggo Binta suna fama da ita ta fitar da miji cikin mazan da ke zarya a kanta. Ta ce ba ta son kowa, ita karatu take so ta ci gaba. Ahmad ta ce su bar ta, su ba ta ita ta tafi da ita Lagos. Daga Malumfashin kuwa Sokoto suka wuce, a nan ta samu Habib. Kwananta 2 da hantsi ta fito cikin shiri ita da yaranta. Sultan na riƙe da Zainab, wurin daɗin su suka wuce. Wanda ke zaune tsakiyar falo yana riƙe da laptop yana faman aiki da ɗaya ya riƙa ɗaga su yana ba su peck suna dariya. Kafin ya ɗago idonsa kan Amatu wadda yake ma wani irin kallo da su kaɗai suka san ma'anarsa. Murmushi ta ya ce, "Sai ina, madam?" Ta ce, "Gida zan leƙa in gaida su." Agogo ya duba, "Aƙalla ku bari 20 minutes in shirya." Sai ya miƙe. Fitowa ya cikin tsadaddar shadda da ke ta sheƙi. Zaman da hular shi ta yi a kansa shi zai bayyana maka matuƙar tsadarsa. Shi ke jan motar, Amatu na zaune gefensa har suka isa. Sashen Hajiya Inno suka fara shiga, Habib na gaba ɗauke da Zainab, sauran yaran na biye da shi, sai Amatu na bayan su. Da sallama suka shiga, Hajiyar na hakimce ta amsa gaisuwar Habib, amma banda ta Amatu. Haka zalika Sultan kawai ta kira su, ta kira wurinta. Zainab ganin an kira ɗan uwanta ita ma ta sauka daga kafar mamanta, ta rarrafa zuwa gurin. Ba kunya Hajiyar ta yi mata tsawa. Kuka ta fashe da shi, mahaifinta ya ɗauke ta yana lallashi. Takaici da kunyar Amatu suka rufe sa, tsaki ta ja, tana cewa, "Gayyar wahala." Inda sabo Amatu ta saba duk sanda suka haɗu sai ta kira mata yara da wahala, dan suna mata fira suka shiga yi Hajiya da Habib. Amatu ta miƙe, "Sai an jima, Hajiya." Tsaki ta ja, "Ki fi ruwa tafiya, dama na kira mutum ne." Yaran suka bi bayan ta har da Sultan, duk kuwa kiran da Hajiyar ke mashi bai sa ya waiwayo ba. Kwance ta samu Sumayya a bedroom ɗinta, ganin yadda ta lalace ya ɗaga hankalin Amatu. Ta ce, "Dama anti ciwon naki har ya kai haka?" Ta yunkura ta tashi zaune ta ce, "Wallahi kuwa, Allah ya baki lafiya, anti." Amatu ta faɗa damuwa ƙarar a fuskarta. Sun jima Amatu tana jimami ciwon sai da antinta ta miƙe sai ta ga irin tafiyar da take tana tafiya tana buɗe ƙafafun. Kanta ya ƙara ɗaurewa don tunda Sumayya ta fita zuwa Germany ganin likita take tambayar ta me ke damunta, dan an ta sama shekara da ta soma zuwa ganin likita. Waya ta ce a kawo Ummi. Wuni suka yi har dare sannan Habib ya zo suka tafi don jirgi ya bi ya tafi Yola duba maman Al'amin da ba lafiya. Sai da ta gama shirin kwanciya sai ta isa ɗakin mai gidan. Kishingiɗe yake kan gado yana waya, zama ta gefensa, fuskar ta ba walwala, sanin da wadda yake wayar. Kashewar ya janyo ta jikinsa yana shakar daddaɗan ƙamshin da ke fita jikinta. Hannun shi kuma na shafar cikinta. Wai sai yaushe ne za a bani new baby ne? Sai wani ƙara ɗanyacewa kike yi, ‘'yan mata na. Mama fa ta fi shekara 1. Ƙara ɗaure fuska ta ɗan murmushi yayi. Wai me ya faru ne ake min fushi? Cikin fushin ta ce, "Idan matarka dawowa za ta yi, to ta dawo, amma na gaji da wannan wayar." Kallonta kawai yayi ya ce, "Kenan ke ce za ki tsara min yadda ya kamata in yi rayuwa? Ban ce zan tsara maka ba, amma ba na so. Wannan ina ganin ba abin da ya shafe ki ba ne." Kuka ta fasa tana fidda kalaman da za ka san kishi ke cin ranta. Ogan muskilanci ya motsa mai, shiru ya mata yana sauraron ta. ‘Yar saman rigar baccinta ta ɗauka da gudu ta bar ɗakin. Gadonta ta faɗa ta yi kuka mai isar ta har bacci ya sace ta. To masu saurare, a nan za mu dakata.